Dan wasa Vini Jr ya buga wasanni guda shida a jere ba tare da an sauya shi ba a wasan. Idan ya buga wasa guda ɗaya, ya buga full time, zai kafa tarihi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma kariyansa na ƙwallon kafa baki ɗaya. Dan wasa Rodrigo yana son fafata wasa a gurbin ɗan wasa Vini Jr a wasan Real Madrid da kuma Valencia. Dan wasa Casey zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Dayot Upamecano ya sabunta kwantiraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Sai kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Karim Benzema, ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal na ƙasar Saudiya, daga Saudiya zuwa Saudiya kenan. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Federico Valverde, ana sa ran ɗan wasan zai koma gurbinsa na tsakiya idan har ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya kammala dawowa 100% a wannan makon, da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Rodrigo yana so ya buga wasa a gurbin ɗan wasa Vini Jr a wasan da Real Madrid za ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a mako mai zuwa, sakamakon rashin ɗan wasa Vini Jr, duba da cewa ɗan wasan ya samu missing next match. So ɗan wasa Rodrigo yana so ya buga wasa a wannan gurbin. Sai kuma batu a dangane da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Karim Benzema, ya koma daga Saudiya ya koma Saudiya, wato ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiya. So muna ci gaba da yi wa ɗan wasa Karim Benzema fatan nasara. Idan muka komo kan ɗan wasa da Upamecano, a jiya na kawo muku labarin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta tura masa tayin kwantiragi na ƙarshe na cewa idan har bai sabunta kwantiragi a wannan makon ba, to za ta fita batun ma sabunta kwantiraginsa baki ɗaya, duba da cewa tana ganin ɗan wasan yana jiran tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. So a halin yanzu da wannan ɗan wasa da Upamecano ya riga da ya cimma yarjejeniya, zai sabunta kwantiragi ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Idan muka koma kan ɗan wasa Kisimite, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar kenan, rahoto ya tabbatar da cewa wakilin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Juni Calafat, shi ma ya kalli wasannin ɗan wasan da dama, sannan kuma ya bada rahoto mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Haka zalika Real Madrid ta sha tura wakilanta su je su kalli wasan wannan ɗan wasan. Rahoto mai kyau dan wasan yake wannan rahoto mai kyau ake kawo kan ɗan wasan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa Real Madrid tana ganin ɗan wasan shine fifikon ɗan wasan tsakiya wanda zai iya kawo sauyi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan ka koma kan ɗan wasa Federico Valverde, wanda a halin yanzu shine yake buga lamba 2 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sakamakon ranar ɗan wasa Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Rahoto ya tabbatar da cewa idan har ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya kammala murmurewa a wannan makon, to fa ɗan wasan zai koma gurbin sa na lamba 2, shi kuma ɗan wasa Federico Valverde zai dawo tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma batu a dangane da yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya zaɓi ya ba wa 'yan wasannin hutun kwana guda 2 sakamakon nasara da suka kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Haka zalika da sauran kwanaki tukunna kafin Real Madrid ta sake buga wasa a gasar La Liga, ya zaɓi ya ba su hutu a yau Litinin da kuma gobe Talata. 'Yan wasan za su dawo ɗaukar horo ne a ranar Laraba domin shirya fafata wasan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Abun mamaki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ta riga da ta sayar da tikitin wasanta wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ranar Lahadi mai zuwa, amma kuma tikitin wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico a gasar wannan Copa del Rey wanda za a buga wasa a ranar Laraban nan mai zuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ba ta riga da ta samu damar sayar da waɗannan tikitin ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi tasiri a wannan wasan, kuma magana ta gaskiya wannan wasan zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Waɗannan su ne labaran namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Allah ya samu dace.